Alaƙa tsakanin Emmanuel Macron da Benjamin Netanyahu ya zo ƙarshe bayan Benjamin Netanyahu ya caccaki Emmanuel Macron, ya masa kaca-kaca, kuma ya tura masa wasiƙa akan cewa shi ne ya jawo aka tsani Yahudawa a duniya. Shi ne ya jawo aka tsani Yahudawa a duniya bayan ya kawo ƙuduri cewa zai gabatar da ƙudurin a United Nations Organization, Majalisar Ɗinkin Duniya, zai gabatar da ƙudurin wato wannan watan, watan da za mu shiga, watan 9, cewa ya recognizing ɗin ƙasan Palestine a matsayin ƙasa masu cikakken iko, kuma zai rattaba hannu, zai yi signing. Sannan ƙasashe da yawa na Turawa irin Australia, New Zealand, France, Germany, Belgium, Netherlands, Russia, China duk sun yadda, sun amince, kuma sun ce su ma za su rattaba hannu akan cewa sun yadda ƙasan Palestine su zama ƙasa masu cikakken iko, wato ƙasa a matsayinsu na ƙasa na kansu, za a yi recognizing ɗinsu, za a tabbatar musu cewa ƙasa ne masu cikakken iko. Shi Emmanuel Macron ne shi ne ya fara bayyana wannan zancen cewa ya yadda da ƙasan Palestine a matsayin ƙasan kansu, wanda ya sa Benjamin Netanyahu ya ji haushi, yana cikin haushi, kuma ya ji haushin abin da Emmanuel Macron ya masa. Ya ce yanzu haka ma a ƙasan Faransa cewa mutane Turawan ƙasan Faransa sun fara ƙin jinin Yahudawa, wani wuri ma duka ake musu, wani wuri ana zagin su, ana cin mutuncinsu. Ya ce Emmanuel Macron bai kyauta ba, shi ne ya kawo anti-Semitic, wato wannan campaign na ƙin jinin Yahudawa a duniya. Don haka ya ce bai ji daɗin abin da Emmanuel Macron yake ba. Har ma ya ce masa ya yarda za a ba wa Palestine a matsayin ƙasa masu cikakken iko, to ya zai yi da Hamas wanda su ne 'yan ta'adda wanda za su suke addaban su a yankinsu? So ya yarda cewa ya sa hannu cewa Hamas ci gaba da ta'addancin kenan, according to Benjamin Netanyahu, abin da ya faɗi kenan. To idan za ku iya tunawa, shi ma shugaban ƙasan Albanese, shugaban ƙasan Australia, shi ma Benjamin Netanyahu ya caccake sa, ya yi kaca-kaca da shi, inda ya kira shi shugaba mai rauni wanda bai da ra'ayin kansa. Shi ma bayan ya rattaba hannu, ya yadda, ya amince, kuma ya sanar cewa ya amince cewa Falastinawa a ba su ƙasan kansu. Shi ma ya ce zai gabatar da ƙudurin a United Nations Organization, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, zai gabatar da wannan ƙudurin a watan nan, wata mai zuwa, wato watan 9 mai zuwa. Ya ce zai gabatar da wannan ƙudurin. To wannan ya tada hankalin Benjamin Netanyahu matuƙa. To me manufan ko me matsayin ƙasar Isra'ila idan an tabbatar da Palestine a matsayin ƙasa masu cikakken iko? Na farko shine idan an ba wa Palestine, idan United Nations Organization an gabatar da ƙudurin, ƙasashe manya-manyan ƙasashe, wato veto power countries, wato ƙasa wanda suke da cikakken, wanda suke da faɗa a ji a duniya, veto powers, akwai ƙasan Rasha, akwai ƙasan America, akwai ƙasan France, akwai ƙasan Germany, akwai ƙasan Ingila. Su ne ƙasa wanda suke da dindindin, wanda suke da ƙarfin faɗa a duniya. Idan sun amince, sun tabbatar cewa a cikin biyar, idan huɗu ko uku sun yarda, sun amince cewa a bawa ƙasan Palestine a matsayin ƙasan kansu, to za a rattaba hannu kuma za a ba su. Kuma Cooperative Gulf Cooperative Group na duniya, wato ƙungiyan mujallan Larabawa na duniya, su ma sun ji daɗin abin da Emmanuel Macron ya yi akan cewa jajircewa da nuna son gaskiyan da ya yi na amincewa a bawa ƙasan Palestine a matsayin ƙasansu masu cikakken iko. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. YouTube channel ɗina yana sama a nan. Da Allah kar ka wuce baka yi subscribing ba, ka danna subscribing a sama a nan wurin, za ka gani, ka danna kawai subscribing. Ya ce tabbas sun ji daɗi abin da Emmanuel Macron ya yi. Ya ce duk lokacin da za a gabatar da wannan kudirin watan 9 mai zuwa, to a tabbatar an yi using ɗin 1948 agreement, wato yarjejeniyar da aka yi na 1948 akan cewa inda aka yanka aka shata wa ƙasan Isra'ila kar ta wuce a matsayin ƙasansu. Sannan duk inda Yahudawa suka wuce suka shiga inda Palestine suke, to a tabbatar cewa an ƙwace gidaje ne ko filaye ne da Yahudawa suka ƙwace na Palestine, a maida wa Palestinawa. Sun ce sun ji daɗin wannan abun, su kuma suna za su goyi bayan shi 100%, suna goyon bayan abin da su Benjamin Netanyahu suka yi. To a bisani su ma ƙasan Jordan sun tabbatar, shugaban ƙasan Jordan ya riga da ya yi bayani, ya ce in dai kai ɗan ƙasan Jordan ne, to dole sai ka zama soja by force by fire. Wato ya zama dole idan ka kai matashi shekara 8 za ka zama compulsory soja, wato za ka zama soja na dole, ko ka ƙi ko ka so za a sa ka a soja, za ka yi aikin soja, za a maka training na soja, za a baka makami. Ko da a ce ba za ka yi soja ba, amma sai ka yi training na soja. Wannan ya samo asali ne lokacin da Benjamin Netanyahu ya sanar sati 2 da ya gabata akan cewa yunƙurinsa da mission nasa da ƙudurinsa shine zai tabbatar in dai yana raye sai ya tabbatar da ƙasan Greater Israel, wato babban ƙasan Yahudawa na duniya. Inda a cikin wannan ƙudurin da ya yi maganan Greater Israel ɗin, ya yi maganan cewa za su ƙwace ƙasan Jordan, za su ƙwace yankin Syria, kudancin Syria nan da kuma ƙasan yankin Iraq. Akwai wani yankin da su sun ce duk Yahudawa ne suka zauna a wannan yankin, da kuma ƙasan Egypt sun ce Yahudawa sun zauna, za su ƙwace wannan gun. Sannan kuma ya ce akwai wani part of Saudi Arabia, wani yanki a Saudi Arabia can wurin Madina inda Yahudawa suka zauna, ya ce a cikin Greater Israel, map na Greater Israel, ya ce shi ma za su ƙwace wannan yanki. Ya ce wannan shine manufansa, in dai yana raye to sai ya cimma wannan burinsa. Tun bayan da ya faɗi wannan maganan, shugaban ƙasan Jordan ya yi Allah wadai, shugaban Prime Minister ƙasan Saudi Arabia shi ma ya Allah wadai, Prime Minister ƙasan Egypt shi ma ya Allah wadai. Duka ƙasashen Larabawa suka yi Allah wadai da wannan abun da Benjamin ya kira shi, suka ce zai kawo political instability, zai kawo insecurity, zai kawo tension, zai kawo tashin hankali, zai kawo rikicewan gu, zai kawo faɗa, zai kawo fitina a wannan yankin Gabas ta Tsakiya. Abin da shi suka kira shi da wannan wawanci ne, shirme ne da abin da Benjamin Netanyahu ya ce. In dai manufansu haka ne, to tun daga lokacin shugaban ƙasan Jordan ya ba da bayanin cewa ya zama dole duk wani ɗan ƙasa ya zama soja, kuma za a mishi training ɗin soja. To gidan rediyon ƙasan Isra'ila sun ruwaito cewa ba su ji daɗin abin da Jordan suka yi cewa ba duk wani ɗan ƙasansu ya zama soja kuma za a mishi horo irin na soja, dole sai ya zama soja. Suka ce wannan abin da shugaban ƙasan Jordan ya yi, ya yi ne saboda su, saboda abin da Benjamin Netanyahu ya kira akan zai kawo wani ƙasa na Greater Israel, wato babban ƙasan Yahudawa. Suka ce wato yana shiri ne saboda wani shiri yanda yake, wani hidden resettlement, wani ɓoyayyen shiri yake yi na yaƙin da yake so ya yi da ƙasar Isra'ila. Don haka ya sani cewa fa sun san ƙudurinsa, yana so ya yaƙi ƙasar Isra'ila ne. Shi yasa ya ce duk wani matashi in ya kai shekara 8 dole ya shiga soja. Su kuma a bisani ƙasar Jordan sun ce a'a, su suna ƙoƙari su ga cewa sun kawo, sun gyara security nasu ne, wato tsaro, suna so su gyara tsaronsu ne, suna so su gyara ƙasansu, ƙasansu ya zama da cewa akwai tsaro. Sannan suka ce suna so su rage unemployment, wato rashin aikin yi da matasa suke fama da shi saboda shiga aikin soja. Suka ce ba su da wani mugun manufa, sai dai su ƙasan Isra'ila ne su suka ɗauka cewa akwai mugun manufa. Sannan a bisani kuma Al Jazeera ta ruwaito cewa 'yan bindigan daji na yankin Katsina, Sokoto da kuma Zamfara, a jiya a Malumfashi, a wani local government na Katsina Malumfashi, an kashe mutane 27. Wannan 27 a ƙarfe 5 ne aka zo aka same su suna sallar asuba. 'Yan bindigan suka buɗe musu wuta gaba ɗayansu, sanda suka mutu gaba ɗaya, aka kashe su a masallaci suna sallar asuba aka kashe su. Har yanzu dai ba a samu wa'yansu wanda suka ce suka fito fili suka ce su ba ne, amma dai 'yan bindiga ne, kamar yadda sauran da suka jikkata suka ce 'yan bindigan daji ne, Fulani 'yan bindigan daji su ne suka zo suka kashe mutane guda 27, wanda suka kira sa reprisal, wato ramako, ramako ne suka yi, wanda suka kira shi a ramako da suka zo suka yi ramako. To idan kun iya tunawa, a yankin Katsina, yankin Zamfara, yankin Sokoto, Mafi yawanci mutanen da suke ƙauyuka a yanzu ba sa iya noma, kwata-kwata ba sa iya noma, saboda 'yan bindiga sun addabe su, sun sa su a gaba. Idan kun iya tunawa fa, sati da ya gabata fa, Asadus Sunna, wani malami a Kaduna, ya je ya yi zauna da Turji, wanda gwamnatin Najeriya suka ɗau ɗawainiyar shi.